Waye ne ubangijin talikai da kace mu bi shi?
قال فرعون وما رب العالمين.
Qala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin.
والأرض وما بينهما إن كنتم
Kun ji daddai ko? Fir'auna sai ya ce qala liman hawlahu ala tastami'un.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin.
ورب آبائكم
Sai Fir'auna ya sake cewa inna rasul qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun.
والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Haka ake yi. Qala Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, ya ce Annabi Musa wane ne Allah ubangijin talikai? Ba za a tattauna ba? Qala sai ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu in kuna cikin masu yaƙini, ma'ana inda kuna ne. Har yau duniya ba wani kamfanin da ya ce shi ya taɓa zuba ƙasa ya yi lebur ɗinta da ake rayuwa. Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu. Ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce mutanen da suke tare shi, kun ji manzon kun ko? Irin wautar wannan. Ai haka Allah ya faɗa, fasta kaffa qaumahu fa aqamu. Wautar da hankalin mutane. Kala sai ya ce mishi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ya ce mishi yalla ina nufin Ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. Ai ba babanka ne yayi ka, to wanda yayi ka nake nufi. Kala sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace wa mutanansa wannan manzon kun fa da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace yalla ba ina magana fa ubangijin mahudar rana da mafadarta, in kuna da hankali ba za ku gane. Ba shi kenan ba. Haka tsarin yake, da barna da shiriya da bata kullum haka su. In wannan yayi wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautan mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai inkara da su. Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaykum ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun
عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani me zai farauci hankalin wanda bai da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi. Alright. Malam ka kalli al'imamu Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce ta gaban al'imamu Malik ya bar shi? Bai yi magana a kai ba. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin annabi zai wuce Imamul Bukhari ya wuce Muslim? Duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin annabi ba. Wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin. Kaga ai ya ribace rashin sanin ka. Ka dubi shekara 100 nawa, shekara 1000 da wani abu daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa. Sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin annabi. To yana amfani ne da rashin ilimin ka. Amma ƙarya ne, ƙarya ne.
Yadda rayuwarsu ta kare a kare sunnar annabi, a hidima wa hadisan annabi, wani hadisin ya taɓa janibin annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gyar. Jama'a mun fahimta? So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane. Zai zo, Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa. Domin zuciyar bayi hannun Allah take. Duk dabaranka yanzu akwai wanda ya isa waɗannan mutane ka tara su kace zaka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi, idan abin da kake karantawan na Allah ne shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar ka ko wayonka. Domin dukkan masu sauraron ka babu bawan ka bayan Allah, ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka. Mun fahimta? So idan muna karanta Alƙur'ani mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke ciki. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Allah ce sai manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam wadda suka yi girman kai wajen karɓar shari'a da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Qala alladhina istakbaru. Allah ce sai waɗanda, qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane waɗanda suka yi girman kai min qaumihi, daga cikin mutanensa suka ce lil ladhina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar, to dama su ake ribata. Sai suka ce musu liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin waɗanda aka raunanar ɗin, a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi, yanzu ku kuna sane, ma'ana kun yarda Salihu aikakke ne daga ubangijinsa. Kun ji abin da suka yi musu? Da suka lura akwai wadda suka yi imani da Annabi Salihu, sai suka neme su, su manya, suka ce musu a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi, yanzu kun gamsu, kun yarda, kun fahimta, kun gane cewa Salihu aikakke ne daga wajen ubangijinsa. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce musu mu dai abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala alladhina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce mishi. Ba mu da bukatan kaza da kaza da kaza, duk abin da kuka yi imani kuka yadda mu ba mu yadda. Ba mu yadda ba. To amma su ma sai da Allah ya faɗi sirrin ƙin bin Annabi Salihu da suka yi. Suka ce mutum ɗaya a cikinmu, a ulqiya alaihi dhikiru min bainina.
ألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب أشر.
Suka ce yin Salihu a zaɓe shi a tsakanin basharan wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wa shu'ur. Suka ce yanzu mutum ɗaya dukanmu nan da matsayinmu da ƙimarmu da darajarmu mu je muna bin Salihu. Inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce lalle mun taɓe, mun zan mahaukata idan mun bi Salihu. Ba haka suka ma manzon Allah ba alaihi salatu wassalam.
Shi ma abin da suka faɗan ci. Falaula ulqiya alaihi.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'an, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, akan wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu? Me yasa ba za a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if a saukar mishi ba? Ina kun ji inda abun yake. To haka na Annabi sai suka ce mutum ɗaya mu bi shi, a ulqiya alaihi dhikru min bainina, a saukar mai da wahayi a tsakanin, inna idan lafi dalalin wasu'ur. Suka ce ai mun bata mun haukace. Ba za su bi Annabi sai. Shi yasa zaka ji duk inda suka zo ya kan ya kauni ya kauni ya kauni. A suratu Hud yake ce musu, karanta mana suratu Hud, wa ila Thamud akahum salih. Qala ya qaumi ibudullah.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي رحيم إن ربي قريب مجيب.
To can gaba suka ce qalu ya salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Qalu ya salihu, suka ce ya salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha. Suka ce kai fa muna maka kyakkyawan fata kafin ka fara wannan wa'azi.
Na'am.
Muna tunanin zaka zama mutum cikakke jagora. Waɗansu malamai suka ce kad kunta fina marjuwan qabla hadha kunna narju an takuna sayyidan. Muna so a ce kai ne jagoran mu, kai ne shugaba a tsakanin mu. Muna fatar ka zama kai ne shugaba akan mu. Ka zo ka fara irin wannan faɗe-faɗen. Shi yasa da'awa da kwaɗayi baya yiwuwa. Baya yiwuwa.
Allahu Akbar.
Ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba.
Allahu
Ba ku ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya fara ba abin da ba mai ta yi ba. Idan kuɗi kake so a haɗa ma kuɗi, idan duk Makka ba mai dukiyar ka.
Allah.
Idan mata kake buƙata, duk gidan da kake buƙata ka zaɓi 'yar da kake so a aura maka matan da kake so. Idan me kake so, idan me kake so. Ƙarshe har aka zo matakin ɗaukan mataki a kansa.
Allahu Akbar. Allah.
Eh, kad kunta fina marjuwan qabla hada. Kace muna ma fatar zama wani abu a cikin kafin ka fara wannan. Eh, to amma yanzu ka daƙile damar ka da kanka da kanka. Eh, babu wani abu da Allah ya ma bayi na rahama kamar shirya. Kamar shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Ba a zaɓen uwa da uba akan shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Shi kuma Allah ya jajan layi akan shirka. Ya jajan layi akan shirka. Duk abin da ke tsakaninka da shi, wallahi in ka shiga haƙƙinsa, ya ce wallahi ba zai barka. So, duk maganan da ake shi ne kar ka wuce wannan iyaka. Karka wuce wannan iyaka. In ka shiga cikin haƙƙinsa ko ka jawo wani kasa a haƙƙinsa, wallahi ka mutu akan wannan baka tuba ba, wallahi ba zai barka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ce duk wanda yayi shirka ya mutu yana shirka, Allah ya ce na haramta mai shiga aljanna. Haramun ne ya shiga aljanna, ba wai ba zai shiga aljanna. Ka duba matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yace walau asharakta, haka ne ko?
ذلك نعم.
Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ai Allah ya san manzansa ba zai mai shirka ba, amma ya ce mishi la in asharakta, idan har kai shirka, la yahbatanna amaluka. Allah ce duk abin da kai bana so, ya ɓaci, wala takunanna minal kasirin. Malam, layin da aka ja a wannan gun akwai wanda zai tsallake? Da ya jero manzanninsa sai ya ce walau ashraku, inda
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Duka jigajigan manzannin ya jero, sai ya ce walau ashraku, inda za su yi shirka. Ka gane matsalar shirka, wallahi jallayi ne. Walau ashraku, duka manzannin da Allah ya jero ce wallahi da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk abin da suka yi da ya lalace. In ana magana akan tauhidi, ana magana akan hakkin Allah, magana ake ta tsira na har abada. Kuma babu wadda yake so a mai tarayya. Allah ai ya juyar da abun kan bayi, yace daraba lakum masalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم
Yana da girma. Fa antum fihi sawa.
فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Misalin shirka Allah ya juyo da shi kanmu. Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali, Allah ya ce kuma akan hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce shin akwai daga cikin abin da damar ku ta mallaka, ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum, shin akwai cikin abin da damar ku ta mallaka na ku yanginku, bayinku, yaran gidanku, shuraka a wadda kuka yadda ku yi tarayya da su, fi ma razaqnakum, akan abin da muka azurta ku, fa antum fihi sawa, kuma ku zama ɗaya akai. Allah ce ku kun yadda. Bawa ne, yaron gida ne. Allah ya ce wa ya yarda a cikinku yaron gidan ya daidaita da shi akan abin da na azurta shi? Yadda za ka shiga shagon ka ɗebi abin da kake so na kuɗi don bukatanka, shi ma bawan ko yaron gidan ya je ya ɗiba. Idan ka ɗauki motar ka kai tafiya ka dawo, shi ma in yana buƙata ya ɗauka.
Na'am.
Abin da yake kake so ka ɗauka cikin account ɗinka, shi ma abin da yake so zai ɗauka. Idan kana da mata biyu ko uku, yau kana wannan ɗakin, shi yana wannan ɗakin. Allah ya ce a cikin kuwa ya yarda akwai?
Allahu akbar. Allah.
Babu, babu. Allah ya ce to me yasa ku ba ku yarda ba, ni kuma ku mu? Zalunci kenan. Mutum ne yana waya da wacce yake nema, sai ya ji ta busy, yana kira in ya shiga sai ya ce mata da wa kike magana? Da wa kike magana? Ya yi ƙoƙari saboda wayan da ya ji tana yi ya taɓa shi. Idan ta ga mijinta yana dogon waya, ta yi ta saɗaɗe, tana so ta gane da wace ce, saboda ba ta so a yi tarayya da ita a kansa. Don me ke za ki haɗa Allah da wani? Abinda ba ki so? Abinda ba ka so? Mutum ya ɗan buɗe shagonsa yana harkokinsa, wani na zuwa gefensa in ya buɗe irin wannan sai kaga abun yana taɓa shi. Allah ce me yasa da ku mun abin da ba ku so?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Abun da zafi. Kuma akwai wani wanda yake da hurumi ya shiga haƙƙin Allah? Babu. Duk kusanci, duk kusanci. Idan manzo ne, idan annabi ne, idan salihi ne, in wani wali ne, akwai iyakarsa. Kowa a gidansa yana da haƙƙoƙinsa. Kana son ɗanka, za ka iya komai a kansa, duk abin da ka mallaka zai iya tafiya a kansa, amma ba zai zo gadonka ya kwanta da kake kwanciya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne man sikir.
Haka ne.
Ba zai zo kan gadonka ya kwanta ba, saboda wannan wani keɓantaccen abu ne naka.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Idan ya ɗauki cokalinka, mahaifiyarsa ta ce kawo nan, wannan cokalin daɗi ne.
Na'am.
Ashe a gidan ma to wani zai ta to wannan ɗan ba naka ba ne? Kana da ƙani cikin ummanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai matarka matarka ce, ba matarku ba ce.
Gaskiya ne.
Amma jama'a muna fahimta? Kowa yana da wannan. Shi yasa Allah ce to waye yarda su haɗu da wani? Kuɗinka kuɗinka ne. Sai dai ka ji ayoyi suna cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ka riƙe iyalin ka taimake ta, sai a ce kuɗinka kuɗinku ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Misali yayi. Amin.
Haka ne. Dinarun anfaqtahu ala ahli, dinarinka da ka ciyar, ka taimaka, ka kashe ma iyalanka, sai a ce to kuɗinka da ka kashe. Amma in dai naku ne, to ai babu rabon gado, in ka mutu kawai ba ya ci gaba da amfani da kayanta ba.
Allahu akbar.
Kowa yana da abun da yake nashi ne, Allah mana da abun da yake nashi. Matsalar shine nashin kar ka raba musu da wani.
Haka. Allahu akbar.
Iya maganar kenan. Iya maganar kenan. Yanzu muka karanta aya a cikin suratul shu'ara da Annabi Musa yake cewa fafarartu minkum lamma kiftukum, sai na gudu daga gare ku da na ji tsoron. Ashe da ake cewa wa khafuni, Allah ya ce ku ji tsoro na. Mun fahimta? Ashe akwai tsoron abin da akan iya ji, wannan na abin da zai cutar da kai, akwai tsoron da Allah kaɗai ake jin wannan tsoron sa. Haka ne ko ba
Haka ne.
haka ne. Saboda haka akwai abun da wannan hurumi ne na Allah. To duk lokacin da ka sa wani a cikin wannan haƙƙin, wallahi halaka ce ta har abada. In mutum ya mutu a kai, ya taɓe, ya zan halakakki.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? To sai suka ce mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi, mu kuma mun kafirce mishi. To kamar yadda muka ambata a satin da ya wuce, akwai waɗansu mutane guda tara, waɗansu miyagu cikin mutanen Annabi Salihu. Aikinsu ɓarna, aikinsu ɓarna, aikinsu ɓarna. To yi suka je suka zauna suka yi miti, suka ce fa abin da ya kamata a kashe Salihu, a haɗa shi da iyalansa a kashe shi. In ba haka ba abubuwa ba da su yi ba. To a sunnar Allah kuma duk lokacin da kaga ɗaukan mataki akan gaskiya na tsananta, to kuma gaskiyar abin da ke daɗa fito da ita ke.
Na'am.
Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu, suka ce taqasamu billahi, ay tahalafu, lanubayyitannahu wa ahlihi, ay lanaqtulannahu wa ahlihi.
Na'am.
Suka ce kowa ya zo ya sa hannu a yi rantsuwa. A yi rantsuwa. Da a haɗu a je a kashe Salihu da iyalansa.
Thumma lanaqulanna liwali, sannan sai mu ce ma waliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahli, ai ba mu halarci mutuwar iyalansa ba. Abubuwan da suka faru ba ma gani. Kawai kwatsam sai muka ji labarin Annabi Salihu ya mutu, an kashe shi. Eh, irinsu ne da ga har shinkafa da su.
Na'am. Allahu Akbar.
Lanubayyitannahu wa ahlihi, mu kashe shi da iyalansa, summa lanaqulanna liwalihi, sai mu gaya ma waliyinsa wanda zai bi jininsa, ma shahidina mahalika ahlihi, mu ba mu san abin da ya faru da ɗan uwansa ba, kwatsam sai muka ji labari, wa inna lasadiqun, kuma gaskiya ne abin da muka. Wa makaru makaran wa makarna makar. Allah ce sun shirya makirci mai muni. Allah ce sai muka tarwatsa wannan makirci su. Wa hum la yashurun. Allah ce ba su ankara ba. Fatilka buyutuhum kawiyatun bima zalam. Allah ce ganin gidajen su empty.
Allahu Akbar.
An yi waƙa waƙa da su, an halakar da su saboda zaluncin su.
Allah.
To matakin farko sai suka ce aje a kashe raƙumar Salihu tukuna. Eh, a kashe raƙumar. Raƙuma an ce raƙumar Allah. Kai tun da aka ce raƙumar Allah ka san taɓa ta ai ba wasa.
Na'am. Allah.
Eh, raƙumar Allah. To Allah sai ya ce a nan fa'aqarun naqa wa atau an amri rabbihim.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fa'aqarun naqa. Allah ce sai suka soke raƙumar Annabi Salihu. Sun kashe ta, sun kashe ta. Shine fanadau sahibahum fata'aqa fa'aqara.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر.
Allah ya ce suka kira shi ƙiyinsu. E shi dama aikinsa irin wannan kashe-kashen. Fata'aqa fa'aqara. Ya ɗauki mashi ko abin suka ko tsara ya je ya cakira raƙumar Annabi Salihu. Lokacin da ya taso shine idin ba'asa ashqaha, lokacin da ya zaburo, fakala lahum rasulullahi naqatillahi wasu. Annabi Salihu ya ce musu a'a, a'a, ku kiyayi raƙumar Allah da mashayarta wajen sharwanta. Fakadzabuhu fa aqaru, suka ƙaryata shi suka kashe ta. Aka soki raƙuma. Raƙuma ta yi katari, ta yi katari, ta yi katari, ta yanki jiki ta faɗi. Raƙuma ta mutu, ta mutu. Fa'akarun naƙa, suka soke raƙumar, wa'atau an amri rabbihim, suka yi girman kai ma umarnin Ubangiji. Wa qalu, suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alƙawarta mana. Duk abin da kace zai same mu in ba mu yi imani ba, duk abin da kake cewa zai same mu in mun taɓa raƙumar, to muna jira mu ga. Ba ya ce musu wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim ba, a wani gu azabu yawmin azim ba. Suka ce fa'atina bima ta'iduna, duk abin da zai faru ya faru. Suka ce mun kashe ta. In kunta minal mursalin, in dai kana daga cikin manzanni.
Allah.
To ina jin a suratu Hud ne sai Allah ya ce ya ba su notice kwana 3.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
ذلك وعد غير مكذوب.
Shikenan. Fa aka ruha, Allah ya ce suka kashe ta, suka soke ta. Fa qala, Allah ya ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Allah ya ce ku je ku ji daɗi, wanda bai karasa iskancinsa ba ya karasa, wanda bai karasa kafircinsa ba ya karasa. Allah ya ce saura kwana 3. Zalika wa'adun ghairu makdhub. Allah ya ce kuma alƙawari ne da ba ƙarya a cikin kwana 3, saura muku kwana 3, saura kwana. Sun kashe raƙuma, Allah ya ce saura kwana 3. Duk wanda akwai abin da ya rage na jin daɗin duniya, Allah ya ce je ya karasa. Wanda yake da wani abu zai yi a duniya, Allah ya ce ji. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana 3. Zalika wa'dun ghairu makdhub. Allah ya ce alƙawari ne da ba ƙarya cikin sa. Allah ya ce fa akadhat humur rajfatu, sai girgizan ƙasa ta afko musu. Asalin abin da ya faru tsawa ne. Fa akadhat alladhina zalamu sayhatu, tsawa aka ma samudawa. Shine wa minhum man akadhathu sayhatu, da aka yi tsawon duka alƙaryar kawai sai ta ɗauka rigagagagagaga. Tsawon waɗansu malamai suka ce sai da zuciyar kowa ta yanke daga jikinsa ta faɗa ƙoƙon cikinsa.
Inna lillahi wa
Allah ya ce fa asbahu fi darihim jathin, sai ga su sun waye gari a cikin gidajensu a gurfane duk su daga alifin zuwa ya'un aka ɗauke su A to Z gaba ɗayansu. Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza.
Allah.
Allah ya ce ka sake jin ɗuriyan wani a cikinsu. Shine a suratul Shamsi Allah ya ce fakadzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka kashe raƙumar, fadamdama alaihim rabbuhum, Ubangiji sai yayi nika a kansu. Ai fadamdama kan ba sai an fassara maka.
Na'am.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, saboda zunubansu, fasawaha, kuma ya daidaita ta a kansu.
Allahu akbar.
Wala yakhafu uqbaha. Allah ya ce kuma Allah bai tsoron me zai biyo baya.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, bai tsoron me zai biyo baya.
Allahu akbar.
Mahaifinka ya mutu ya mutu, haƙuri ya zama dole. Ko akwai abin da zai biyo baya?
Na'am.
Abin da zai biyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wala ya khafu uqbaha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah buwai.
Allah ya ce fatawalla an Annabi Salihu sai ya juya kai ga barin mutane. Duka sun mutu, duka sun mutu, gagawar waki. In kenan sai ya juya. Wa kana ya qaumi, ya ce ya kun mutane na, laqad ablaqtukum risalati rabbi, na isar muku da aikin Ubangiji. Allah yana wasa da wani ne? Ya ce ku bari, ku bari. Ya ce ku bari, ku bari. Allah bai wasa da kowa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Ba wasa a maganan Allah. Ko mala'ika Jibril Allah baya wasa da shi. In ya ce ka bari kawai ka bari. In ya ce ki bari kawai ki bari. Laqad ablaqtukum risalata rabbi, na isar muku da saƙon Ubangiji na, wa nasatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba ku son masu nasiha, ba ku so a gaya muku gaskiya. Wannan shine kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam da Samudawa. Mun ji yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ta kaya tsakanin shi da mutanensa da hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Hudu alaihi salatu wassalam da mutanensa da kuma hukuncin da Allah ya yi. Mun ji Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, salon da'awar duka salo ɗaya suka zo da shi. To har mu ƙarasa waɗannan kisoshi haka da ku je su.
Abu na farko da ake taɓa ɗan adam da shi shine kaɗaita Allah da bauta. Dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine lamba ɗaya. To duk manzon da aka aiko zuwa ga mutanensa, abu na farko da yake fara kiransu zuwa gare shi shine su kaɗaita Allah da bauta. Da kowace fiska, kaɗaita Allah da bauta. Ka kiyayi haƙƙin Allah, ka juyar da shi ga kanka ko ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. To duk wannan artabun da muka karanta an yi da waɗannan al'ummomi, an yi ne da su akan su kaɗaita Allah da bauta. Kuma duk wanda zai samu kansa akan shirka ko akan bid'a, ai abin tausayi. Ai abin tausayi ne. Mun karanta a tafsirin suratul gashiya, amilatun nasiba. Bid'a ga shegen wahala a ciki. In dai mutum dan bid'a ne, dole ka ganshi a gajiye, dole ka ganshi a galabaice.
Allahu Akbar.
Dole ka ganshi a galabaice. Haka ne.
Allahu Akbar.
Allah ya samu dace. To sai mu kwana sati mai zuwa insha Allah za mu shiga kisar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.